Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma masu bibiyan mu a wannan tasha tamu ta harkar cryptocurrency a Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani ainihin shiri ɗin. Wato wannan shirin ne zai yi dubiya na yadda za ka fidda TT coin reward ɗinka. An san TT coin kamar guda biyu ne haka, akwai na TT coin reward da abu dai ɗaya ne, amma TT coin reward shine wanda za ka dinga yin waɗansu 'yan ayyuka suna baka coin a kwanaki wanda suke kira reward. Akwai kuma TT coin na mining ɗin wanda already suka kulle TT coin mining tun 20 ga wancan wata ɗin. To mutane na da tambaya, to ya za su yi dangane da TT coin reward ɗinsu wanda sun riga sun tara shi a cikin wallet ɗinsu, amma kuma ya za su yi su cire su? To yanzu sun ba da dama. Na farko dai mutum zai je ya yi ainihin updating na TT coin reward ɗin. Da ka yi updating na TT coin reward, to akwai lokacin da za su ba da, ina tsammanin kamar 20 ga wannan watan ne kowa ya withdrawing ɗin shi. Na farko idan ka yi updating ɗin shi da ka buɗe haka, gashi nan na buɗe TT coin reward ɗina, kun gani ga na farko can daga hannuna na dama daily TC, akwai kuma saitin shi, akwai spin, akwai kuma visit and earn, akwai video wall, akwai kuma task, akwai kuma wallet. To kun ga abin da na tara can ni misali, gashi nan abin da na tara ga ya can sama. Na tara 9,200 misali da 36 ga yana. To yadda za ka yi kawai fidda shi shine sai ka zo ƙasa duka ga wallet ɗin nan ta shiddan nan. To ita za ka taɓa wallet. An gani na taɓa wallet, na taɓa. To ka gani da yake na yi updating yanzu sun nuno man ta inda zan cire. Na farko ga BEP20 wallet. Kun san a Trust Wallet ai an kunna ainihin TT coin ko? To ko BEP20 ka je ka ɗauko sai ka zo ka sa shi nan. Ga nan na ainihin buɗe. Ko BEP20 ka je ka ɗauko. To nan na ɗan taɓo wani abu ne. An gane a yau mun dawo wurin. Nan ko BEP20 ɗin ka je ka ɗauko, wato BEP20 shine smart chain kenan. Kun ga yanzu duk close suke, ba su buɗe yin withdrawing ɗin ba. Kawai dai ko ka taɓa dai zai buɗe maka ga yadda za ka yi ka sa. To ko ka sa za su ce is closed. Wato sai lokacin da suka buɗe, amma muna kyauta zaton 20 ga wannan wata za su ba da dama a cire. So saboda haka ko kuma ka ɗauko TRC ɗin 20, wato in ka je Trust Wallet, ina fata an fahimta, in ka je Trust Wallet to TT coin ɗin da ka kunna, to shi address ɗin shi za ka ɗauko ka zo ka sa nan. Ga nan. Ka gani yake yana ƙarƙashin TRC20 ne. To sai ka zo ka yi pasting ɗin shi nan TT coin wallet number ɗinka. To shi ne za ka sa. In kuma na can sama ka ɗauko yanda duk ƙarƙashin smart chain ne, duk abu ɗaya ne. Wato in smart chain ka je ka ɗauko na cikin Trust Wallet, in dai ka kunna shi a cikin Trust Wallet ɗin ka zo ka sa nan wurin, to yayi lafiya lau. Ka gani? In kuma na TRC20 ɗinka, wato TT coin ɗinka ka ɗauko address ɗinka na Trust Wallet shi ma ka zo ka sa, duk yayi. To Allah ya datar da mu, Allah ya sa ainihin mu amfana da wannan shiri. Shi masu wrong withdrawal ina ga sun ce za su yi batu a kansu. To lokacin da suka yi batu a kansu insha Allah shi ma za ku ji update a kan ainihin update ɗin da suka yi. Amma kamar sun ce wanda suka yi withdrawal za su maido masa ne. Wato za su maido masu da wrong withdrawal ɗin da suka yi a ainihin TT coin application kenan na mining. To saboda haka shi ma stay tuned, sai mutum ya tsaya cikin shiri da zaran sun yi insha Allahu za mu yi batu a kan shi. Yanzu dai mun ga yadda ake withdrawal ɗin coin reward, TT coin reward, mun ga yadda za ka yi. Da ka shigo TT coin reward ɗinka za ka latsa nan wallet ɗin nan ta shidda. An gani? Da ka ratsa wallet zai buɗe maka reward ɗinka, wurin da za ka sa reward ɗinka. Sai ka je Trust Wallet. Da ka je Trust Wallet sai ka kwafo BEP20, wato smart chain ɗinka shine ne, sai ka zo ka sa na farko idan sun buɗe kenan. Amma yanzu ba su kai ga buɗewa ba. Ko kuma ka ɗauko direct Trust Wallet ɗinka da ke cikin TT coin ɗinka ka zo ka zuba a nan da zaran sun buɗe. Allah ya datar da mu ya ba mu albarka cikin wannan shiri. Da fatan za ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na ainihin harkar cryptocurrency a Hausa domin ƙara samun wasu bidiyoyin da kuma faɗakarwa da kuma nuni akan wasu harkar cryptocurrency ɗin. Allah ya datar da mu da alkhairinsa. Wassalamu alaikum warahmatullah.